Assalamu alaikum. Sunana Zainab Abdullahi daga Shahidanmu TV, muryar shahidai. A yau muna duban wani ɓangare mai zurfi, wato rayuwar shahidai. Ba iya shahadarsu kawai ba, amma irin yadda suka gudanar da rayuwarsu kafin su sadaukar da ransu. Rayuwar shahidai cikakkiyar makaranta ce, ba lokacin da jini ya zuba ba, dukkan tafiyarsu cike take da darussa. Suna tsantsar niyyar Allah ba son abin duniya ba. Suna magana da gaskiya komai tsadarta. Suna aiki da aikinsu ba yawan magana ba. Suna rayuwa cikin sauƙi amma zuciyarsu cike take da ƙarfin hali. Shin mu fa muna koyi da rayuwarsu ko muna kallon su a matsayin labari kawai? Biyan haƙƙinsu yana nufin mu zauna mu yi tunani, inda a yau suna raye, me za su ce game da rayuwarmu? Ya zo daga shugaban shahidai Imam Al-Hussein alaihi salam cewa, ina ba ku shawara da ku ji tsoron Allah ku gyara al'amuranku, domin an halicce ku don ku mutu, an halicci mutuwa don ku tashi. Imam Ali alaihi salam yana cewa, kada ka zamo mai jin tsoron mutuwa, amma ka ji tsoron rayuwa ba tare da ma'ana ba. Shahidai hasken tafarkinmu ne, bari mu yi rayuwa irin yadda za su so mu rayu. Allah Ta'ala ya karɓi shahadarsu, ya ba mu ikon bin tafarkinsu wanda suka bari. Assalamu alaikum wa rahmatullah.